Ga jerin ƙabilu guda 10 mafiya tsufa a Najeriya. Wa'annan ƙabilun fa sun daɗe a wannan ƙasar fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 10 muna da ƙabilar Ejaw. Wa'annan ƙabilun fa sun daɗe sosai a wannan ƙasar fiye da duk yanda kake tunani. Mostly idan kana son ka samu wa'annan ƙabilun, to ka samu inda akwai ruwa, kullum suna nan a bakin ruwa. Kana a lamba na 9 muna da ƙabilan Tiv. Tiv sun zo a lamba na 9 daga cikin daɗaɗɗun ƙabilu a Najeriya, inda wa'annan ƙabilun fa tsofaffi ne a wannan ƙasar sosai fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 8 kuwa muna da ƙabilar Nufe. Gaskiya na yi farin cikin ganin ƙabilar Nufe a cikin tsofaffin ƙabilu a wannan ƙasar. Wa'annan ƙabilun fa sun daɗe su ma tun fil azal suna nan. A lamba na 7 muna da ƙabilar Edo da ƙabilar Benin. Wa'annan ƙabilun su ma fa tsohuwar ƙabila ne wa'anda fa suna wannan ƙasar tun zamani aru-aru da suka gabata. Kana a lamba na 6 muna da ƙabilar Kanuri. Duk wanda ya san ƙabilar Kanuri ba sai an ce komai ba, ya san cewa fa ƙabilun nan sun daɗe a wannan ƙasar fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 5 kuwa muna da ƙabilar Ibo. Ibo ta zo a lamba na 5 daga cikin jerin ƙabilu da suka fi tsufa a ƙasar baki ɗaya, inda wa'annan ƙabilun fa su ma sun daɗe sosai ba kaɗan ba. A lamba na 3 kuwa muna da ƙabilan Yoruba. Wa'annan ƙabilun su ma fa sun daɗe sosai ba kaɗan ba, suna ɗaya daga cikin manyan ƙabilu da a wannan ƙasar ba za a taɓa mantawa da su ba. Kana a lamba na 2 muna da ƙabilar Fulani. Ni na gama tunanin zan ga Fulani a lamba na 1 domin daɗewan da Fulani suka yi a wannan ƙasar ba a cewa komai. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da ƙabilar Hausa. Ita ma fa wannan ƙabilar fa daɗaɗɗen ƙabila ne a wannan ƙasar tamu ta Najeriya fiye da duk yanda kake tunani, tun shekaru aru-aru ita.